Garkuwa da mutane da kuma wasu 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Diffa, General Brigade Ibrahim Bagadoma, da ya isa wannan wuri, ya buga yabo sosai da sosai zuwa ga jami'an tsaro akan wannan aiki mai fa'idar gaske.
Tun lokacin da muka zo garin wannan, muka ce ma jama'a, insha Allah duk irin wannan matsaloli da suka damu mutane na sace-sace, na wani kidnapping, a kama mutum a kai a ɓoye shi, a ce 'yan uwanshi sai sun biya kuɗi da dai sauransu, insha Allahu za mu yi tsaye-tsayen daka ganin cewa sai mun kawo ƙarshen wannan abu. To, Allah da ikon shi, a ƙoƙarin da sojojinmu suke yi har kullum ya sa gashi yau mun zo mu gwada muku kaɗan daga cikin irin abin da suka samu. Wannan abubuwa an samo su ne a dajin Shatimari, tunda nan ne abin ya yi kamari, kuma nan ne muka tura su, muka ce muna so ko ta kaka ko ta kaka su kamo mana wannan mutane masu yin wannan ɓanna. To, gashi da yanzu kuna gani motoci guda biyar da a daidaita sahu guda biyu da abincin da aka kama da makamai ga su can, duka a hannunsu aka kama, kuma su mutanen su ma suna nan tsare. Abin da nake so mutane su gane shine cewa Niger, Allah ya bata jami'an tsaro horarru wanda suka san aikinsu kuma suke da niyyar yin aikinsu, suna da kuzarin yin aikinsu, kuma suna da kayan aikin yin aikinsu. Abin da muke so shine mutane su shaida cewa in sun kawo ma wannan sojojin namu goyon baya, ga irin abubuwan da za su iya yi kenan. Abin da muke so ga jama'a, ba sai abu ya lalace ba, tun da wuri da ka ji labari ko ka ga wani abu, mutumin da ka gani baka yarda da shi ba, ko kuma wani abubuwa da suke faruwa wanda ba su kwanta maka ba a zuciya, to maza a zabura a tafi a gaya ma jami'in tsaro, ko a gaya ma sarakai, ko a gaya ma ma'ikwanta. Abin da muke fata kenan mutane su gane. In mutane sun ji wannan, to insha Allah jiki ya tsira. Kowa ya taka doka, doka ita da kanta ta tanadi abin da za a mishi. Kuma insha Allahu procureur yana nan tare da mu, za mu meƙa mishi dukkan wannan abubuwan da mutanen da aka kamo.
Shi dai wannan aikin da jami'an tsaro suka yi na ƙara tabbatar da jajircewarsu domin yaƙi da ta'addanci a nan cikin lardin Difa da kuma kare jama'a da nasu dukiyoyi.